Ne matsayinki a cikin masu wannan gangami?
Matsayina, to in nace in gaya ma za mu cinye lokaci ban gama, sai dai in takaita in gaya ma domin Allah. Matsayina, duk wani wanda ai ɗauke da wannan virus din na HIV, ni ce shugaba gare shi a matsayina na mace. Ɓangaren mata kenan. Sannan duk wani guri da zaka iya gani ko wani NGOs da zaka gani babba cikin jihar nan, in ya gane ni ya san da ni. Ka ko ga ba ƙaramin abubuwa ba ne zai sa wannan a san da kai.
A shekaru kuna wannan gangami, kuma duk inda an ka zo ku ne kan gaba. Ya kuka ji duk irin wannan rana?
Wannan rana muna jin daɗin ta sosai fiye da yadda baka tunani, saboda rana ce ta wanda za mu tuna da 'yan uwanmu da sun riga sun karasu, kuma rana ce da za mu ƙara taya 'yan uwanmu waɗanda ba su jin daɗi. Muna cikin alhini, muna cikin farin ciki, akwai sauran al'ummomin da suke biyo mu don su mara mana baya, kuma muna jin daɗi haka saboda muna ƙara faɗakar da sauran al'umma wanda bai san halin da yake ciki ba ya sani. Gwajin nan kyauta ake yin shi, ba a cajin ka ko sisi, daga nan har asibiti. Yanzu haka muna da ragowan wurare daban-daban wanda za mu je a yi wannan ɗin gwajin, kuma kyauta ne. Za mu yi shi Tasha, sannan Sabuwar Tasha, sannan za mu yi shi Lalan, kuma za mu yi shi Damba, insha Allah.
A shekarun da sun kauce, mai ɗauke da wannan cuta, ko ruwa ya sha ga kohi ba a sha, in ya ci abinci ga abu ba a ci. Amma yanzu ga kuka hitowa da kanku a kafafen watsa labarai, ku faɗi sunanku kuma ku nuna ku, ku ce kuna ɗauke da wannan lalura. Menene sirrin haka?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana da ka ƙara dawo da ita, saboda me? Ana nuna ma mai ƙwayar cutar HIV wariyar launin fata. Saboda me? Saboda Allah ya haɗa shi da jarabawa. Waɗanda suke so su ci kuɗin wannan virus ɗin su ne suke watsa shi cewa ta hanyar saduwa an yi kamuwa da shi. Kenan kaga ga lokacin da can baya ai akwai gidaje daban-daban na faɗala. To amma mi ba sai wai ta hanyar faɗala zaka kamu da wannan virus ɗin ba, saboda ta hanyoyin da baka tunani zaka iya ɗauka. Kai namiji, garin taimako ka isko accident, garin ka taimaka kana da wani ɗan uba ga hannunka, wata fata wurin akaifanka ta ciro, ko kana da wani miki, ta nan gurin za ka iya ɗauka wannan virus ɗin ba tare da ka san ka ɗauka ba. To shi kuma sai a ce maka me, kai ma ka je kayo faɗala ne, ka ko ga ba haka ba ne. Saboda haka wannan yaɗe-yaɗen da an ka dinga yi, dama akwai waɗanda an ware musu don su ci wannan kuɗin ne. Shi yasa za ka ji an ce wai ai mai wannan ƙwayar cutar ko ya sha ruwa ko kuma ya ci. Yanzu duk wannan ya zama minus. HIV gida-gida, babu gidan da babu HIV, sai dai in baka sani ba baka sani ba, amma HIV gida-gida ne. Sannan masu cin kuɗin HIV sun yi masu HIV karuwa da wannan al'amarin. Mai HIV wani abun da ya sani ya je asibiti ya karɓi magani ne, ba wai ya bi kadan abun da zai samu haƙi ne ba wanda zai iso gare shi.
Ya maganin wannan cuta yake?
Shi wannan magani ba wani abu ba ne, kamar tablet yake, saboda shi ƙaramin
Ana ya kuke samu ne? Tsare gare ƙwarai ko kuma ya?
Yawa, shi wannan magani gaskiya in an ce za ka siyo shi da kanka ba za ka iya siyowa ba. Domin Allah, akwai NGOs ɗin da suke amfani da ƙasashen waje, su suke yo mana supply ɗine a kawo mana. In ka ce za ka sha wannan maganin ga shekara ɗaya, sai ka sha shi miliyan 1 da wani abu. Kai ina ka ga miliyan 1 da wani abu? Ko kana da ita, kana da inda za ka saka.
Kenan na fahimce kyauta aka ba ku maganin?
Magani kyauta yake.
Kowace asibiti mutum?
Kowace asibiti ne kyauta ake bayarwa, iya kuɗinka ka je ka kashe na transport, amma baya ga transport ba abin da zaka kasa, sai abin da zaka.
Yawanci ana ɗaukar ita wannan cuta, kana kamuwa da ita, ana maki mata kirari da suna kabari kusa. Ya matsayinta ku a matsayin ku da kuwa shekaru da ita?
Gaskiya alhamdulillah, duk wanda bai san wannan ba shine jahili dangane da abin da yake zuwa yana dawowa. A ce kabari kusa da kenan ba a san a sha komi ba, kawai za a aje ka wuri guda a ta ƙara ma ruwa, an ƙara maka ruwa shine abin da za ka yi ci gaba da rayuwa da shi har lokacin ka ida. Ba kuma wai kabari kusa ba ne, ainihin wannan kyamatar da ake nuna ma mai HIV shine wannan damuwar take ƙara ɗanɗana mai cutarwa cikin jiki. Dama ita virus ɗin tana son damuwa. In ma ta ziyarto ka, ka siyo ma kanka farin ciki da kanka da kanka. Shi yasa kaga ranar World AIDS Day zaka ga cikin motoci ana tahe ana celebration, mutanen mu zaka ga kowa yana ɗauki, yana tsima, yana ƙarawa.
Kai kankin kanka da baka da cutar ba za ka iya cewa mai cutar nan ba yana tare da ita, saboda mi? Ya riƙe shan magani.
Tunda kuna daga cikin shugabanni, ko in ce ke ce shugaba a jihar Zamfara, to kuma kun ga mutane da dama, mutum yana ɗauke da cutar zai iya shekara kamar nawa a raye?
Gaskiya iya shekarun da Allah ya jarabce shi da zai yi cikin gidan duniya, zai kammala shekaru na in ya tsara magani ba tare da ya wulaƙanta ba, ba tare da wani ya gane shi ba.
Kuna da tarihin wani da ya kai shekara 10 ɗauke da wannan cuta?
Ai ba wani ba, ni nan kankin kaina da zan iya tabbata ma na lashe shekara 16.
Ɗauke da ita?
Ƙwarai.
Kuma lahiya lau kika ji?
Lahiya lau, dan ko kai ba za ka gwada min lafiya ba.
To wani kira zaki ga sauran al'umma da ke ɗauke da wannan cuta, ko kuma su shito a auna su in suna da ita, su bi sahunku na gangami tare da kuma ƙara ma juna azama domin ganin cewa an yaƙi wannan cuta ba tare da ƙila ta ci gaba da cutar da su ko kuma sun kashe kansu da kansu ba?
To alhamdulillah, ina iya tabbatar ma kaga yau 1st December ne, to tun jiya wanda yake sauraron media kilan kai ma baka rasa ji. Jiya, tun jiya mun ka fara gangami, kafin jiya sati 3 zuwa 4 da ya wuce muna nan muna sanarwa cewa yau ranar World AIDS Day ce, rana ce ta duk duniya wadda za a juyo da ita ka tuna 'yan uwanka da suka rasu, kuma ka taya 'yan uwanka waɗanda suke cikin wannan yanayin jarabawa. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, kuma wannan jarabawa Allah ya ba mu iko mu ƙara ƙwarin gwiwa, mu ƙara ma 'yan uwanmu ƙwarin gwiwa su hito a gwada su. Wanda aka gwada za a ba shi magani kyauta, wanda bai san status ɗin shi ba ya hito a gwada shi. Shine kira na gare su.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.